Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna mika godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu ikon hallaruwa a karatu littafin Ahlari da muke gabatarwa. Idan ba manta ba, a karatun da ya gabata, wato mun yi magana ne akan wato mustahabban sallah. Yau kuma insha Allah za mu yi magana akan as-salat lis-salati nurun azim. Malai yake cewa fa sallah yana da wani irin haske mai girman gaske. Tushriqu bihi qulubul musallin, wanda yake haskaka zukatan masu sallah. In har kai ba mai sallah ba ne, to zuciyarka ba zai taɓa samun wannan hasken na ba. To ka gode wa Allah da ya sanya ka kana ɗaya daga cikin bayinsa masu yin sallah. Wala yanaluhu illa al-khashi'un. Wannan tsoron Allah, wannan hasken da yake haska zuciya fa ba kowa ne yake samu ba sai fa masu tsoron Allah. Fa iza ataita ila salatika, lalle fa ya kai mumini, ya ke wato ɗaliba na wannan darasin, ki sani cewa idan kika zo gabatar da sallarki, fa farriq qalbaki min ad-dunya, ki raba zuciyanki da duniya. Ki sani cewa kin zo yin ibada ne, ibadan da zaki samu ɗaukaka a wajen Allah. Duk wani abin da ya alakanci duniya ki manta da shi, ki watsi da shi, saboda zai rage miki ladar sallah. Wa ma fiha, da kuma abin da yake cikinta. Ku sani Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sallar raka'atan alfajr kadai tafi duniyan nan gaba kiɗa da abin da yake cikinta. To menene aka kai duniya ma har mutum zai zo ya ce zai yi sallah, har mutum zai zo yana yin sallah yana yin wani tunanin duniya? Allah ya kare mu. Wastaghil bi murafaqati maulaka, ka shagalta da haɗuwa da kuma ganawa da mahaliccinka, wato shine Allah Tabaraka wa Ta'ala, allazi tusalla li wajhi, wanda kake yin sallah domin neman yardarsa. Ko kuwa ai ana yin sallah ne domin neman yardan Allah. To tunda dai haka ne, ka nutsu ka yi sallah domin sa. Wa taqid, kuma ka tabbatar da cewa a cikin zuciyarka, anna salata, lalle fa shi sallah, khushu'un, abu ne wanda ake yin sa domin tsoron Allah, wa tawadu'u, da kuma kaskantar da kai, lillahi, ga Allah, azza wa jalla, mai girma da ɗaukaka. Mutum ya kudurta haka a cikin zuciyarsa. Annabi yake cewa alkawarin da yake tsakaninmu da su sallah ne. Allah ya yi alkawarin duk mutumin da ya zo da sallah a ranar gobe kiyama, shi kuma ya masa alkawarin zai ba su aljanna. Sallah ba abin wasa ba ne, a kiyaye ake yin sa akan lokaci. Sannan bil qiyami, ana yin sallah ne a tsaye, wa ruku'u, sannan ana yin ruku'u, wa sujud, da kuma ana yin sujuda. Ijlalan, ana yin haka ne domin girmamawa, wa ta'zim, da kuma wato ɗaukakawa shi, wato da kuma ɗaukakawa, bitakbiri, wajen faɗin Allahu akbar. Ka duba kalmar da kake cewa Allah mai girma, Allah mai girma. Wa tasbih, da kuma yin tasbih, wa zikir, da kuma yin zikir. Wa'annan duka ababai ne waɗanda ake faɗin su a cikin sallah. Fahafiz, lalle fa ya kai mumini, kai kiyaye, ala salatika, ya zuwa ga sallarka, fa inna a'zamul ibadat, lalle fa sallah shine mafi kololuwa a cikin ibada da muke. Ba wani ibadan da ake yin sa sau biyar a rana in ba sallah ba. Wani ibadan ma sai a shekara, zakka sai a shekara, azumi sai a shekara, hajji sai a shekara, amma sallah kullum ana yin sa sau biyar biyar a rana. To fa ba ƙaramin abu ba ne. Don haka wala tatriki shaitan, da dai kada ka yadda ka bar shaitan, yal'ab bi qalbika, ya dinga yin wasa da zuciyarka, hatta ya shagalaka an salatika, har ya shagaltar da kai daga sallah, daga samun romon da ake samu mai daɗi a cikin sallah, har shaitan ya yi wasa da kai ka daina samu. Hatta ya isa qalbaka, har zuciyanka ya cire tsammani, misali daga ni'imar Allah ko kuma daga rahamar Allah. Don haka wa ya harimaka min ladhati anwari sala, ko kuma ya hana ka samun ɗanɗanon haske da ake samu a cikin sallah. Wannan duk aikin shaitan. To kada ka yadda shaitan ya shiga cikin sallarka. Shine abin da malam yake mana ƙoƙarin ya fahimtar da mu. Don haka yake cewa fa alaika, lalle fa yana gargaɗin ka, bi dawamil khushu'i fiya, ka dawwama kana jin tsoro, kana mai tsoron Allah a cikin sallarka. Fa innaha, lalle fa ita sallah ɗin da aka ganta, tanha anil fahsha'i wal munkar, takan yin hani wajen aikata alfasha da kuma aikata almunkar. Mun karanta a darasin mu na baya, in baka san ma'anar su ba ka nema ka saurara. Bi sababil khushu, haka yana faruwa ne sakamakon tsoron Allah da yake faruwa a cikin zuciyar mutum a lokacin da yake yin sallah. Fasta'in billah, don haka ka nemi taimakon Allah domin ka tabbata a cikin haka. Don Allah maɗaukake cewa ya ayyuhal ladzina amanu ista'inu bis sabri was sala, ku nemi taimakon Allah wajen tabbatar da kanku, Wajen gabatar da kanku, ko da yaushe kuke yin haƙuri, sannan wassala kuma kuke yin sallah wato akan lokaci. Fa innahu, lallai fa shi Allah maɗaukakin sarki, khairu musta'ani, shine mafi alkhairin wanda za a nemi taimakonsa kuma ya taimaka. Karatunmu ne kenan, abin da muka faɗa dai Allah ya ba mu ladansa, kuskure mu Allah ya fi mana, walhamdulillahi rabbil alamin.